Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin na Taskar Al'umma. Kamar dai yadda masu kallo suka sani, wannan shiri shiri ne da mukan gayyato masana akan wani ɓangare domin su maganta akan wannan ɓangaren da ya shafi al'umma, rayuwarsu, cigabansu, ƙalubale da dai sauransu. To yau dai mun samu bakuncin wani masani akan tattalin arziki da kuma sha'anin siyasa da banki da dai sauransu, wanda yake ya yi aiki a First Bank, ya kuma yi aiki a Merchant Bank, ya kuma yi aiki a ainihin Community Bank da ke nan Gusau, kuma ya yi aiki a hukumar rage fatara ta jihar Zamfara, sannan kuma ya yi aiki a hukumar zaɓe, sannan kuma ya taɓa zama mai ba da shawara a sha'anin kula da ainihin sha'anin yara da kuma tallafa musu, wato welfare office kenan, a ƙarshen gwamnatin Mahmud Aliyu. Wannan kuwa shine Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jika. Ɗan kaɗai, barka zuwa.
Barka juna.
Alhamdulillah.
Barka ne.
Duka da wannan abubuwan. To masha Allah. To barka da dama al'adar wannan shiri shi ne mutum da ba takaitaccen tarihin rayuwarsa kaɗan.
To kamar yadda ka faɗi a gurguje, a Gusau na yi karatu na farko, secondary, primary, na yi a Polytechnic ta Birnin Kebbi, na fara aiki a First Bank. Bayan shekara 4 na koma Merchant Bank, kamar yadda ka ce, Continental Merchant Bank da ke Lagos. Na dawo na zama manaja na farko na Gusau Community Bank. Da siyasa ta shigo kuma, gwamnatin demokradiyya ta farko ta ɗauke ni na zama wanda ya jagoranci hukumar kawar da fatara ta jihar Zamfara na farko. Bayan shekara 2 zuwa cikin na uku na koma hukumar zaɓe, a nan ne na yi shekara 6, shekara 5 a matsayin sakatarenta wadda ke da mukami na permanent secretary. Sa'an nan na zama ciyaman ɗinta, shugabanta, shekara ta ta ƙarshe. 2011 da ta zo, lokacin kai 2007, bayan cin zaɓen Mamuda, ya ɗauke ni man mai ba shawara a hukumar kula da walwala da jin daɗin jama'a. Bayan mulkin shi, na yi harkar siyasa kamar da kace, na jagoranci wata ƙungiya ɗaya da ke ta shugaba Goodluck da ake ce ma Goodluck for All, All for Goodluck, har lokacin da aka yi zaɓen 2019. To duk kuma wannan lokacin, tun daga aikina na First Bank har zuwa yau, ina rubuce-rubuce.
Na littattafai daban-daban.
Da rubuce-rubuce tun na jarida har zuwa na duk dai rubutu da ka sani irin na
sha'anin tsaro, sha'anin tattalin arziki.
Da ya shahi siyasa akasari. Da dai kawai al'amuran da sun ka shahi al'umma. A taƙaice shi ke sha'awa ta, shi na kasance a kai wannan shekaru.
Masha Allah. Masha Allah. To Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jiga, kan cewa ka masani musamman akan tattalin arziki, wanda ka yi aiki wurare daban-daban wanda suka danganci sha'anin hulɗa da kuɗaɗe da dai sauransu da zamantakewa. A tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da babban ginshiƙi ne ga rayuwar al'umma, rayuwar tattalin arziki, rayuwar ƙasa da kuma ainihin ci bayanta idan ba a same shi ba. Za mu so mu ji ya kake ganin shi sha'anin tsaro ya shafi tattalin arziki kansa.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗi, tsaro al'amari ne mai girma. Ba maganar tattalin arziki ba, har addini yakan yi wahala in ba tsaro. Lokacin irin taɓarɓarewar tsaro, mun san yadda ake tada bama-bamai a masallatai, Mun san yadda nan da aka zo namu bayan irin na Boko Haram, irin yadda aka zo ana ɗaukar limamai a masallaci za a juma'a, a kwashe mamu a tafi da su. So a taƙaice tsaro abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba a iya noma irin namu ɓangare na tsaro a Najeriya, ba a iya kiwo, ba a iya kasuwanci. Gashi addinin ma a iya shiga masallaci a abin nan ɗinka, ba walwala ta ziyara ko da ta zumunci ce gari wa gari ana iya tare ku a ɗauka. Kana gona ana iya ɗaukar ka. Duk magana ce ta tsaro irin yadda ya lalace. A kan wannan gaskiyar magana, na muhimmantar da shi da kamar yadda na gaya maka ni marubuci ne. Tun da aka saci 'yan matan Chibok a 2014, na fara bincike akan me ke kawo irin wannan tunziri na al'umma ya zama irin wannan ta'addanci. To irin abin da na gano mai haifar da irin rashin tsaro, sai na ga duk yayi kama da abin da ke duk inda ake samun irin wannan tashin hankaluka, za ka isko irin abu guda ke haifar da shi. To wannan yasa na yi ta faɗaɗa rubutu akan ɓangaren tsaron. Ba a yi wata da ya wuce 11 gare shi aka ƙaddamar da littafi na, littafai na zance, don littafi guda na fara da shi. To saboda faɗaɗawar da na yi, saboda kamantakewa da suka yi da juna, abin da ke haifar da tsaro, sai na faɗaɗa daga na Boko Haram na taho namu nan na ɓangaren arewa maso yamma, ɓangaren Inyamurai masu buƙatar Biafra, ɓangaren masu fasa bututun mai, har zuwa na Cameroon, da ma duk abin da a irin waɗannan ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya a Afirka da wajenta. So a taƙaice shi aka ƙaddamat. Kuma abin da ke ya ganar da ni na fahimta shine, tsaro ciwo ne. Kuma duk ciwo idan kana son warkar da shi sai ka gano shi. In ka gano shi ne kake iya warkar da shi. Wato don ka ji kana fama da ciwon kai ka sha paracetamol, to zahin ciwon kan wannan zai je ƙasa.
Domin akwai abubuwa da dama da ke kawo ciwon kai.
Amma ka san da cewa abin da ya kawo wannan ciwon kan Illa in malaria ne, don ka sha paracetamol baka gama da shi ba.
shine kaza.
Amma in ka gano malaria ne ko kowane irin ciwo ne, an ka tunkare shi, to sai a warkar da shi.
Gaskiya ƙwarai.
To abin da naka hange wanda zai warkar da ciwon tsaro da ke ƙasar nan da duk duniya baki ɗaya. A binciken da na yi cikin waɗanga shekaru 8, don lokacin an fara wallafa littafin da na rubuta a kan ɓangaren tsaron a 2018, shekara 4 da suka wuce. Shi ne na ƙara durmuyawa. Saboda irin waɗannan abin nan ɗin za ka ga cewa littafai ne waɗanda kake sabuntawa. Wasu abubuwa na tasowa sabubbuka za ka yi bincike ka ƙara.
To amma Alhaji Ilyasu Buhari, masu kalmar su ji gabanin a gane ke a yi maganin ciwo, ya kamata a ji shi me kawo wannan ciwon kamar yadda ka faɗa.
gano. Yes.
Shin shi rashin tsaro, kai masani ne akan wannan ɓangaren wanda haka littafai kamar yadda kace da dama akan sha'anin, shi me kawo rashin tsaro?
Masha Allah. To mu dai bari in gaya maka, in kawo maka na nan namu. Abin da ya haifar da rashin tsaro a jihar Zamfara, wanda shi ne ya shahi jihar Katsina, shi ne ya ɓulla ya je Sokoto, ya je Kebbi, ya shahi Kaduna ta birnin Gwari, ya shahi Niger, jihar Niger. Asalin shi, idan za ka iya tunawa, mai girma sabon, tsohon gwamnan jihar Zamfara, akwai lokacin da buƙata kamar yadda ya kamata a ce, idan al'umma na ƙara yawa, suna ƙara buƙatar abinci, suna ƙara buƙatar gonaki, kamar yadda za su buƙaci ƙarin makarantu, asibitoci da duk abin da ya To wannan ya sa an ɗebi dajin Ɗan Sadau, an raba a kan gonaki.
Abubuwan da ya ƙware na yau da kullum.
Wannan rabawar ta haifar da dama akwai Matsalolin da ke tasowa tsakanin Fulani da
manoma, manoma, makiyaya da manoma.
Makiyaya da manoma. Saboda akwai wannan kwamiti, ƙarfafa shi ɗai aka yi a wannan lokaci ya ta kwantar da irin waɗannan matsaloli. So ci gaba ɗin da ya yi, ya zama an zo ga gwamnati ta biyu, don wannan gwamnati ta farko da yadda ta raba daji misali, to ya kamata kuma ta raya daji inda mutanen nan ke kiwo, sai a raya shi, saboda yadda muke noma, yadda muke kiwo, musamman tunda shi an mahaifar matsalar mu, ya zama ƙauyanci a halin da muke ciki yau duniya. Za ka ga cikin ƙasashen duniya 20 waɗanda sun kai yawan shanu, babu ƙasar Afirka guda ciki. Cikin ƙasar Afirka, cikin ƙasar duniya da ta hitar da nama, babu guda cikin Afirka.
To kuma ba muna
South Africa akwai, ka gane, akwai, tana cikin ita ta 15. Cikin ƙasar da ta hitar da nono guda 20, babu Afirka ciki.
nono,
To amma me yasa su ba ko ganin shanunsu? Amma irin abin da ake gani arziki ne daga shanu yana amfana su.
amma kuma Amma kuma ba Shanun ga ƙwarai.
Ka gane? Kuɗin da suke samu daga wannan, in kai yi al'akari za ka ga cewa arziki ne ba ƙarami ba. Amma mu gashi ba mu ko da shanun, sa'an nan ba mu abin nan ba, saboda mun bar kiwon mu a ƙauyance.
Ga shanu amma dai kuma ba samun
Ba su kai ma wancan ba, amma hitinan muna da ita.
Eh, ƙwarai.
Ka gane? To da mun raya sai mu yi takara da duk ƙasashen, don waɗancan ƙasashen ba wai waɗanda sun kai shanu sun kai hitar da nama ba misali. Ci gabantar da noman shi ke haifar da amfani. Ka gane?
Wata albarka abin dai.
Madalla. So kaga su, misali Najeriya lokacin da an ka samu yanci 1960, 1960, tana da mutum miliyan 45.
A wancan lokacin.
A wancan lokaci. Yau ko tana da miliyan 220.
Har da abu.
Wannan yana nuhin Najeriya ta lunka so biyar. Tunda ta lunka so biyar, aƙalla za a ce gidajen da ake buƙata sun lunka so biyar. Gonakin da aka buƙata sun lunka so biyar. Asibitocin da ake buƙata sun lunka so biyar. Makarantun da ake buƙata sun lunka so biyar. A lokacin da an samu yanci, university uku ɗaya an Najeriya. Daga ta Ibadan sai ta Lagos sai ta Nsukka.
Ya ci gaba.
Yau 160, ka kusan irin dajin da university ka ɗauka.
Kila wannan ma masu, kila masu na gwamnati kenan ko banda masu zaman kansu.
Misali, banda masu, har masu zaman kansu ɗin ta hima ko wace ai an ce maka jami'a ce, irin hilin ta ka ɗiba ba ƙarami ba ne.
Ne, gaskiya.
So in an ka ce hili shi bai ƙaruwa, amma yawan al'umma na haifar da buƙatar ɗiba hili a yi buƙatu na tilas. Ka gane? To ya kamata a ce a dibiya da ƙasashen can sun ka ci gaba, a raya kiwonmu. Misali sai a diba ya an ka yi su sun hi mu hitar da nama, sun hi mu hitar da madara. Gare su muke so madara. Sun hi mu yawan shanu, amma ba su da matsala. Sai mu ma mu azamana mutanenmu da suka yi karatu, suka yi karatu suna Fulani, ba su amfani ƙabilunsu ba. Maimakon da suka yi su waiwayo me ke faruwa da mutanenmu, wanda dai koma birni shi ke na ya ba. Saboda haka shi ya haifar da wagga takura. Irin inda ilimi ya kai a halin yanzu, akwai inda za a ce mu shanuwanmu guda tana kiwo. To da za a raya shi, shanuwa 10 na kiwo wurin. Za ka ga cewa akwai ciyawa mai raya shanu, akwai za su sa su nama, akwai za su sa su Nono.
nono.
Ka gane? So munan niya kiwon mu, ita shanuwa ta dai ci abinci ta ji ta cika cikinta. Ka gane? Ta ji ta cika cikinta, ba wai ana da yaƙinin zai ƙara mata nama ba ko abin nan. Saboda ba ciyawa ba ce akan ilimi. Kaga ai kaji, ka san akwai wanda aka ba layers ta yi kwai, akwai wanda za a ba ta yi girma. To haka kowane ilimi ya kai nan. Ko nan ne makaranta da ke Zaria, abin NIPR ɗin nan ta
Na ABU.
Ta ABU, mai bincike akan noma da kiwo, sun san waɗannan ciyayin. To amma jagorori Na ƙasa da na jihohi ba su damu da
To shi sa son tambaye ka, in ka dubi irin ƙasan da ka bayyana, wanda ga su shanun ba su yawan nama ba, kuma sun himu ba da madara, sun himu ba da nama, sun su haka. Shin can kamar su shugabannin ne suka mai da hankali sabanin namu shugabannin? Kuma haka ne, mu me yasa shugabannin mu ba su mai da hankali ga irin wannan abubuwan ba, abun ya kawo yanzu abun sai ya ce inna lillahi?
Shi a asasin bincike na. Mutane, shugabanninmu su hankalto su gano menene ya haifar da matsalar mu. Misali, lokacin da wanga tashi hankali ya fara a jihar Zamfara, 2013 ne, bayan wucewar gwamnatin Mamuda shekara 2, saboda ba a muhimmantar da ma kwamitin sasantawa ba, sasanta manoma da abin nan, sai ta yi but ya fara. Wannan farawar da ya yi zuwa lokacin da gwamnatin Shehi ta ƙare, shekara 6 zuwa 7, abinda sakataren gwamnatin ya hito ya yi ma mutane bayani shine abinda gwamnati ta kashe akan matsalar tsaro. Ku 'yan jarida kun sani, biliyan 35, fiye da biliyan 35 cikin shekara 7.
Biliyan?
Eh, biliyan 35. Ko yanzu kai browsing zaka gani.
Kuma
shi kuma abinda mutane sun ka kashe wurin an su 'yan uwansu su kwato su akan sun biya kuɗin fansa. Abinda kwamiti na IG, Inspector General na Police, da shi da su Ɗan Sadau sun kai to shine an tace kuɗi biliyan 3.
Biliyan 3 ga mutane.
Biliyan 3 ga mutane na ƙwatar 'yan uwansu misali. To in hat biliyan 3 mutane sun kashe, ashe da an gano ciwon, maimakon a ta kashe kusa fiye da biliyan 5 kowace shekara akan sai ma sojoji da 'yan sanda kayan yaƙi da babura da motoci, ka gane ko, da taimaka ma 'yan gudun hijira da sauransu, ana kashe biliyan 5 kowace shekara. Ashe da an ɗauki biliyan 5 an raya daji.
Daji ƙwarai.
Ka gane ko? An raya shi da ciyawa mai rai. Ya zama cewa wurin da shanu 100 ke kiwo, yanzu 1000 na iya kiwo. To kaga sai kaga in shi bahillace ya san da cewa
an kula da shi,
akwai ciyawar da dabbobi nake buƙata, ina ruwa ne?
Ba sai ya ce, ba sai ya
wani abin da ya buƙata. Yanzu mutum ke tashi fa daga nan ya ce za a Ilori da shanu ƙasa. Ka gane? To in ga ciyayi, kana ganin bahillace zai tai wani wuri?
Babu.
Ka gani? So kaga riƙe su ne nan a kai ga ana samun kamfani na nono da na nama. Ka gane? Wannan misali kago da Mamuda ke magana, a yana magana za a iya ɗaukan nama a kai shi waje. Yana daga cikin tsarin wannan gwamnati a lokacin ta raya daji. Shi yasa an ka fara earth dams, wa'annan dam dam da an ka fara a Bukkuyum da ina, wai don a kautar da wannan husuma tsakanin makiyaya da abin da za a raya daji. To sai ga wannan karya tattalin arziki ba a ci gaba. To abinda wannan bincike nawa ke ƙoƙarin ya jawo, a hankalto a zo a tunkari ciwon a warke shi. Domin a wagga shekarar wannan gwamnati ba magana waccan biliyan 5 kowace shekara ba ce. Wagga shekara, wagga gwamnati abin ta ce za ta kashe biliyan 20 ga tsaro.
Cikin shekara
Cikin shekara guda. Guda. Shekara, wagga shekara 2020, wagga sabon shekara da muke ciki, ta January ta fara yanzu.
Biliyan 20.
23, biliyan 20. Sannan kuma akwai biliyan 10.8 da miliyan 800, biliyan 10 da miliyan 800 waɗanda za a taimaka ma 'yan gudun hijira da wasu matsalolin da za su taso. To kaji biliyan 30. Wanga yana nuhin ba a hankalci menene ciwon ba ma. To kaga kenan abin da ake tunani yau, da yana biliyan 5, yanzu ya koma biliyan 20. Wataƙila baɗi ya zama biliyan 22 ko da 5.
Ko 30 ma.
Ya 30. Ka gane? Kenan abin ba zai ƙare ba har illa masha Allah. Shi kuma magana ci gaba na a gina kaza, a gina kaza, tunda za su koma wurin kashewa wurin tsaro. Ka sawo bindigogi da jiragen sama da menene da menene don ka kashe ɗan ƙasa. Saboda gwamnati ta kasa ta raya mashi kasuwanci. Haƙƙin gwamnati guda shine ta kare rayuwa, ta kare mutunci, ta kare dukiya. Ka gane? To in ya zama cewa ta kasa, kawai zai zama cewa su mutanen ba su zanna lahiya ba. Sa'annan dukiyar da za a kare ta haifar da harajin da zai ƙara kuɗin da za a samo daga Abuja, a ƙara raya mutane.
Masu kallon mu, kada dai a shagala, Mata da shirin nan na Taskar Al'umma ta gidan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau, inda yanzu haka dai muna tattaunawa da ainihin Alhaji Ilyas Buhari Mai Jega, wani masani akan sha'anin tattalin arziki da kuma siyasa. Turan kaɗe muna magana game da sha'anin tsaro, abubuwan da suka kawo a shi rashin tsaron da kuma yadda za a yi a magance shi, inda ka ta'ammuta abubuwa da dama. To zan so in ji kamar menene fatar jama'a a shirin sabon lokaci ne na siyasa, musamman ga su 'yan Najeriya, domin ganin cewa sun sami yalwa da kuma tafiyar da abubuwa yadda suka kamata.
To gaskiya mu dai jihar Zamfara akwai fata mai ƙarfi, musamman ɗan takararmu na jam'iyyar PDP. Za ka ce bai kamata in kawo abin nan ba akan marubuci, but in gaya maka gaskiya, abin da na fahimta game da shi ɗan takarar jam'iyyar PDP shine Dauda Lawal Dare, shine ya sanya masana gaba. Za ka lura da cewa mutanen da ke taimaka mashi daga jami'ar Ahmadu Bello University, sai dai ka san wasu, ba ka sanin wasu. So duk wanda ya ce zai karɓi shawara, zai zama mai sauraren shawara, ya gabatar da magabata su ba shi shawara, to za ka ga abin shi ba zai lalace ba. Ni nan wurin da na ce maka na yi bincike, ba ka haɗa ni da waɗanda suka yi bincike irin waɗannan jami'o'i. To yana da kwamiti. In fact, in gaya maka, a ita tushen tsaro ta Najeriya, na ji waɗanda ke cewa suna son haɗa mashi kwamiti na kai ƙarshen wannan matsalar tsaro. Ba wai ba a san matsalar ba ne. Ko wancan kwamitin da an kai na IG, an gano matsalar, amma sai hankali ya karkata ga suwa sun kai laifi. Ka gane, kamar harka ta ƙwazon ɗan siyasa shine ya kare wane, you know, ba shi ba ne. Shi wanda ya laihin, me yasa ya laihi? Ka gane, kowane ciwo akwai abin da ya Mahari.
Dole akwai mahari. Don kaji
Misali, in an ka ce maka uban ƙasa yana ciki, ka bincika ka gano cewa uban ƙasar lokacin abin da ake biya ne 35,000. In ya zama cewa yana da ƙarancin albashin da wani cikin talaka ne zai zo ya taimake shi don zai aurar da ɗiya, a lokacin da zai gano cewa wannan wanda ya taimake shi ɓarawo ne, bai son a faɗi. Ka gane?
Mai laifi ƙwarai.
So kuma in an ka ce yana da wannan hulɗar, kana iya kawo shi ciki. To za ka ga cewa menene haifar da uwayen ƙasa su shiga ciki, emiyoyi su shiga ciki. Bai kamata a ce ana jagoranci uban ƙasa wanda shine ke kwantar da tarzoma a wurin shi.
Kamin
In mace ta ga mijin ta bayyana abin da ya kamata wurin ciyarwa menene, maimakon ta je kotu, wurin uban ƙasa take zuwa a kira shi a mai faɗa.
Kuma a
Me yasa baka ciyarwa kaza kaza, ya faɗi ƙalubalen da ke gabanai, kuma ga irin ƙoƙarin da ya kai. A mai faɗa a ce ta koma gida, ɗauki dame kaza a kai mata ko buhu a kai mata, ga kuma 10,000 ki ce wani kai ko ka ƙara ƙoƙari.
Ƙwarai, daga ɓangaren shi.
To in ya zama cewa uban ƙasa gidan shi ma ya gagare shi, ta ina zai iya?
Bai iya haka. Ya gagare
Saboda haka sai ka ga ya faɗa irin waɗannan, in ka gano shi aka gane cewa har da rashin adalci gare su ya haifar da wannan matsalar.
Wasu ma kenan dole kan sa suna shiga irin wannan abubuwa.
To ba Eh, haka haka. So za ka ga cewa abubuwa da yawa su ne sun ka haifar da wannan. Ka gane, banda shi wanda ya shahi su makiyaya, akwai wanda ya shahi duk wanda ke aikin gwamnati. Misali, ai in an ka ce maka uban ƙasa ya yi ƙarfin daraja ga ciyaman ma na local government, ya zama cewa bai koyi ɗan kansila ba, a yi adalci ba. Mu abin da tun rubutu na farko
Kenan wannan shi dai shi tsarin na da ake tafiya shi ma shine abin da shi ya kawo abubuwa.
Madalla, in dai an ka ce akwai fixed salary, to in dai kansila zai samu fixed salary, ga nawa bincike, to bai kamata a ce uban ƙasa yana kasa wannan fixed salary na salary. Bai kamata a ce kansila ya yi uban ƙasa albashi. Bai kamata a ce ciyaman na local government ya yi emir Albashi.
Albashi.
So za ka ga cewa waɗannan ƙimar ita ke riƙe mashi girma. Maimakon uban ƙasa ya ce ku bani wuri, kira man wani, kai za a ƙaurar da ɗiyarka. Ka gane, bai san inda yake samun kuɗi ne ba. Lokacin ta bayyana ya yi ya samu matsala, don shi an ga yana hulɗa da wane wane wane, shi ma ɗan ka to tsaye zai ce kaza. Don a lokacin da za a ma bayyana cewa ai yana cikin wannan laifi, Wataƙila uban ƙasa ya riga ya zurma da yawa da duk yake buƙata wata 50,000 zai ce a kira mashi wani.
Shi ma
Akwai lalura kaza ta taso.
Mai
Akwai ɗan ƙoƙarin da za a iya yi, ya ce zai aiko 50,000 misali.
Ba cikin wannan littafin ka rubuta kuma cikin rubuce-rubucen ka, shi kuma ka taɓo ta ɓangaren su jami'an tsaro, irin rawar da suka takawa, ko kuma kamar to za ka mana bayani game
Waɗannan ai ba gane ba shi laihi, ka gane, ya yi daidai duk wanda ake biya, ana biyan masu tsaro albashin ƙwarai, kuma sun ka ɗauki hanyar laifi, ya kamata a hukunta su hukuntawa da zai sa wasu kada su yi. A gane? So al'amurra da dama ke cikin wagga matsalar tsaron.
Domin na cewa cikin bayan da kace an ta samun su jami'an tsaro kansu da hannu cikin wanga
Kwarai da gaske, ai kaga cikin kwamiti din shi IG Ya hitar da duk waɗannan abubuwan.
IG ƙwarai.
Abin da dama nake cewa, duk wanda ya yi daidai, ai a ce a tunkari mai laifi ba sauƙi, yadda zai ga cewa yin laihin nan bai da riba. A lokacin da ɗan hoshi ya gane cewa in ya ɗauki mutum yana ce a bashi miliyan 10, in mai kiwo ne ya san da cewa bai samun 100,000 sai ya sai da nagge, to don me zai so ya kiwo ga abu mai riba? To a ɗauki matakin da zai sa wannan kasuwancin bai da riba.
Kuma a hana
Sai an ka zo an ka gano cewa an hana, to za a iya sauraren a yi magana me ya haifar da shi.
To amma yanzu kai kana ganin cewa gwamnati na hana a kai fansa ko mutum ya tabbata ba ta biya?
Ba magana Ai ba magana a dakatar da shi daga sama ba ne. Abinda ake magana mu yanzu nan ne, bayan wannan littafin, abinda aka ba da shawara shine littafan da an ka rubuta ba wai magana buƙata a jira sai mutane sun karanta ba, sun fahimta su yi aiki da shi. Abu ne da ake buƙata da shi a yau a Najeriya. Saboda haka waɗanga matsaloli da an ka hito da su, a tahi a tattauna su da al'umma kowace jiha. Misali, za mu zo nan jihar Zamfara mu ce ga abin da mun gano ya haifar da tsaro. A canza yawu tsakanin makiyaya da manoma da sarakuna da masu jami'an tsaro da 'yan jarida da duk masu hannu. Ka gane, a kai ƙarshe.
Amma kai ta wace hanya gani za a canza yawo tsakanin wannan jinsin mutane gani a da kirawo?
Town hall ake ce mashi. Ka gane? Town hall ne za a kira.
To kuma su irin su makwantan da cikin daji kuma ta yaya za a samu wakilan su?
Yanzu in ka gane cewa bai da riba, ai akwai lokacin da Turji ke cewa a zo a yi sulhu. Ka gane? Inda a ce gwamnati ta ɗauki ta yi sulhu kuma ta gane ciwon yana daga cikin ƙorafe-ƙorafen da ta kai mutane yin laifi, to sai a zo a saurara da waɗannan sun ka yadda da sulhu, za ka yi amfani da su don sun yi ka sanin duk masu laifin da ke ciki. Ka gane? So wannan banzartar da abin ko kuma 'ya'yan sulhun ba a ɗauka mataki. A yanzu aka ga cewa an samu ƙasashe masu matsaloli irin waɗannan barkatai: Rwanda, Burundi, South Africa, apartheid. Duk inda akwai ƙasashe 60 a cikin wanga littafin waɗanda sun kai irin waɗannan, sun kai kwamiti na sulhu da sasantawa. Bayan an yi wannan kwamiti na sulhu, ba wai wannan kawai bane mun gane ku ga laihin da gwamnati ta yi muku. A'a, gwamnati ta yi addressing laihin. In dai rashin raya daji ne, a yabi kuɗi biliyoyi da aka kashe, an kai makarantu, an kai asibitoci, an kai duk abin da ya shahi mutanen gari, ba a ta ga makiyaya ba, to a yi musu. Ka gane ko? In an ka raya musu wannan ƙasar tasu, wanda ya asarar shanu, sarakunan Fulani sun san shi, uwayen ƙasa sun san wanda ya kai kuɗi an su ɗan uwa ne, a gano su a biya su.
To shi wanda asaran rayukan yan uwan shi fa?
A biya shi diya. Ai dama abin da an nauyin gwamnati ta kare rayuwa, ta kare mutunci, ta kare dukiya. To ba ta yi waɗannan ba. Ai za ka ga Makka ba ɗan ƙasar kake ba, amma in abu ya same ka za a biya ka diya. Haka yake ga constitution ɗin Najeriya.
Tun da lokacin jirgi ya faɗi an yi ɓarna kuma an ka biya mutane, kuma mota ta taɓa faɗuwa a wani haji kuma an ka biya mutane ne diyar su.
Shi an ka buɗe da shi. Shi an ka buɗe. Yes, ka sani. To so nawa? Ka gane, duk an san wannan.
Amma kai kana ganin shugabannin mu suna iya hakan nan?
In sun ka gano, ai ba gane ba. Yanzu kuɗin da ake kashewa wurin tsaro, yadda kasan suna hauhawa a jihohi, haka nan suke a hauhawa a federal government. A lokacin da gwamnatin tarayya take so a sai mata da jirage tun lokacin Obama, sun ƙi sai, saboda abinda sun ka fahimta shine matsalar Najeriya matsala ce ta gwamnati da mutanenta. Ba ta yi abin da ya kamata ba. Ya kamata ta raya noma, ta raya kiyo, ta raya kasuwanci.
In ba ta yi ko guda ba, ya haifar da wata matsala, su gano ciwon, su yi addressing ɗin shi.
Amma kai Ilyasu.
Mu ba za mu sayar muku da jirage ba ku kashe talakawan ku.
To amma wasu na ganin cewa kuɗin da cewa an kashe ga tsaro, mafi yawan kashi akalla 80 zuwa ƙasa ɗayan ko za su suna cikin aljihu ne, ba wai cikin kayan tsaron da aka sayi ba ne.
Haka za ka yi ta zargi, ka gane ko?
Haka mutane ke zargi.
Amma in ana zargin abu, ai in ya damu, dole akwai inda ya dama tsakani da Allah, ka gane? Yanzu kuma wata dama ce ga 'yan Najeriya da lokacin zaɓe ne. Akwai waɗanda mun kai imani 'yan siyasa ne da sun ka damu da tsaron, don yanzu an gano cewa tsaron nan ba wanda ya tsira. Ta kashe generals, ta kama emir, ta kashe uban Speaker mu a remu, ta yi ma malamai, ta kwashi limammai, ba wanda ta bari.
Malamai. Tsaro ba, gaskiya.
Saboda haka ba wanda bai dama ba. Saboda haka in an ka gano rashin gane ciwon ne ake ta mamare, ana ganin cewa kamar sojoji sun isa su warke mana tsaro. Ba su isa ba.
To ka Soma bayani game da ɗan takarar ka na irin manuhohin shi, to ma kuma za ka iske so da yawa su 'yan siyasa sukan tafi da abubuwa za su yi idan suna son a zaɓe su, amma kuma da an zaɓa sai ka kuma sun canza zani. Kamar za ka ƙara ba mu bayani akan lallai ɗan takarar ka shi Dr.
Ai ba gane
Lawal Dare lallai ba zai saba ma sauran 'yan takarar da kan faɗin abu ba su cika ba.
Abin da yasa akwai mutane da dama da sun kai bincike akan matsalar tsaro, kuma ya dami mutane a ƙasa. Duk za ka ga 'yan takarkarin nan kowannensu ya fifita tsaro, amma mun yi kyautata ma wanda ke sabon al'amarin cewa zai saurari abin nan. Kuma abin da muke hange, in za a samu shugabannin da za su saurari waɗanda suka yi bincike, an ka yi dabarun da muke tunani, to za a yi solving ɗin shi kamin ma ɗan siyasa ya farga har ya fara tunanin wani zaɓe. Yanzu abin da yake so ya fara da kyau, ya da abin da ya dami mutane shi ya tunkara, kuma Allah ya ba shi sa'a ya kai ƙarshen shi. Ba wanda ke son ya wuce wata 6 da matsalar tsaro, matuƙa shekara guda. So kaga mu abin da muka fata dama don ba a gano ciwon ba ne, yanzu kuma muna ganin cewa an san ciwon. Shi yasa muke kyautata zaton irin shi Dauda Lawal da shi Atiku, dukkansu suna da masana da ke gine bincike Daga ƙarƙashin ƙasa da ko'ina su gano menene zai kai matsalar wannan tsaron.
Da ke bincike abubuwa.
So kaga irin waɗannan sun ka samu dama, ana da fata mai kyau cikin lokaci kankani. So za ka ga cewa in za ka lura da gwamnati, ba wanda zai ce yana gwamna yau bai buƙata ya kai ƙarshen tsaro, amma wanda duk ya shekara 1, 2, 3, 4 bai kai ba, za ka ga cewa to ba ka sa ran ya samu canji. Ka gane ko? Shi yasa ka ga cewa muna kyautata su ga wanda zai zo yanzu, saboda kowanne ai ya fara da kyau. Abinda inda ya samu matsala shine bai fahimci ma
Ma'ana abubuwa
wancan binciken da an kai mashi ba. Da kuma ya fahimce shi da abin nan mai kyau, kamar yadda shawarar su sun ka bayar, ai sun ce a yi kwamiti na legal, na shari'a wanda zai diba wanga binciken da ya adalci.
Shari'a, ƙwarai.
Wannan kwamitin shine zai kai ga wanda abin da ake ce ma kwamitin bin diddiki da gaskiya da kuma reconciliation, Justice and Reconciliation Committee, kamar yadda an kai a South Africa da duk Burundi da inda an kai kashe-kashen nan da mi da mi. To da a ce ya bi wannan, bai hangi su wane ne ake zargi da laifi ba. Zargi da laifi bai tabbatar da laifi ba. In ka bi diddikin mi ya kai wanda za a gane cewa a wanga ya zurma ne tauri kaza, kuma dole ka fahimci wannan.
Don kwana ya kaza ƙwarai. Wani dole, wani kuma gaskiya.
Akwai kuma wanda zai tafi da ganganci, sai a mai hukuncin da ya kamata.
Hukunci.
So kaga in ka fara tunanin miwa ta shafa, ba ka iya bincike ne, to an samu matsala. Ka gane?
Yanzu da ke lokaci na harare mu, yanzu kuma mu an mafita kuma bai shawara ga ainihin su talakawa,
Abinda an mafita, ka gane, wanda duk ya damu da harkar matsalar tsaro, wanda duk ya damu da matsalar tsaro, to ya tabbatar da cewa ya zakulo duk wanda ke dan jiha, don dan jiha duka gaba ɗaya ya kamata a ce ya yi tunanin mahita ga matsalar da ake ciki. In ya so a ja hankali a tunkari wanda aka kyautata ma zaton zai taimaka. A nan jiha musamman ya yi alkawali, misali na haɗa kai da gwamnatin tarayya da irin ƙoƙarin duk da zai samu na shawarwari ya walwale wannan matsalar tsaro. Kuma akwai waɗanda za su ba da, ni ƙarami ne cikin waɗanda za su ba da shawarwari. Ka gane? So za ka ga cewa muna da fata mai kyau ga.
Sabar 'yan siyasa. Abinda an magana ita ce mutane su yo dandazo, su hito gaba ɗai, su kuma kauce kai ga siyasa ta ko a tilasta ka, don in an ka tilasta ka, an tilasta ka cikin matsala ta wata shekara 4. In kuma an ka baka kuɗi, an baka wasu kuɗi ne wanda sai bayan shekara 4 baka sani ba. In an baka 10,000, kai ta ma ana baka ɗan SA ɗin ga na 200,000. Idan iya gwamnati ka tattahi ta ga damar ta wuce, ta ga damar duk ta kore ku. Don kowace gwamnati ta taho kyauta Allah ya bashi gwamnatin nan, amma sai da ya wata 7 bai yi kwamishinoni ba. Sai da cikin wata 7 aka rantsar da su a Disamba. So za ga in haka ne, that means kuma sa'an nan bayan an ba a yi shekara 2 bai kori kowa, tun daga sakataren gwamnati har zuwa SA ƙarami mai gajeren wando, duk aka kori kowa, an kai wata 8 ba su da albashi. Sa'an nan an ka dawo da sun kai wata 3 ba albashi. So in har ya zama cewa mutum zai yi wannan yana tunanin cewa zai sake nema na gwamna, to me zai sa ya ƙi korarka in ya samu gwamna kuma bai neman gwamnati can gaba? Saboda haka maganar kana SA ƙarami ko babba ko kwamishina ko mi, ka san da cewa babu wannan mukamin in gwamnati ta dawo, ba dole ba ne don mun ga an yi. Saboda haka magana ce ta ka ɗebe komi da komi, don yanzu ma da ya kana kwamishina, in an ka ɗauke ka, wataƙila sai ka sai da gidanka. Ka gane wannan maganar da ake ta cewa wai kada a ba 'yan abin nan kuɗi a wancan lokaci. Mun ni ya san da cewa ko El-Rufai ba gaskiya ba ne. Mata ta bai san lokacin za ta ba da kuɗi ta anso ɗanta ba. Saboda haka magana ce ta a walwala wagga matsala, kowa ya huta. In an baka 1,000 a rumfar zaɓe, to yau in ka ɗauke ka, karanci a ce ka kawo miliyan 1. Wayan mutanen ba su da abin nan, saboda ka takura musu, ka hana musu noma. Misali, ka hana ma kiyo, don rigimar Zamfara ta fara ai cewa sun kai in dai ba za su iya noma ba, to ba wanda zai yi, ba su iya kiyo, to ba wanda zai noma. Saboda a lokacin nan da sun yi dan kuskuren haɗa gona, abin da za su yi ɓannan 1,000 sai sun biya 10,000. In ya kai kotu sai sun biya 100,000. In ya kai aje su a prison sai sun yi ta da shanu su kwaci kansu. Shi yasa sun ka ce to duk mai noma bai sake noma.
Kai irin mai shi kawai kenan.
Eh, saboda haka sai su zo sai shikka ta kusa girbi su sa ita. Baka san haka na ya faru ba, ka gani? So an ka ce to in sun ka zo kasuwa a kashe su, sun ka ce to bari su riƙe mutum ka kawo abin da suke buƙata kasuwa. So kaga abin da ya haifar da shi kenan. In kuwa zama cewa akwai da za a walwale shi, to a walwale shi da ka anshi 1,000 ga lokacin zaɓe, ko kuma don kana riƙe da ɗan ƙaramin mukami kwamishina ba 400,000 ba, to in an ka taho kai ka san da cewa ba a magana miliyan 4 ga kwamishina. Magana ce ta miliyan 20 zuwa sama. Don nan wurin mun san an ɗauki miliyan da sai da an ka biya miliyan 20 da wani abu. Ka gane? Su za ka cewa al'amari ne wanda ya kamata mutane su ɗauki mataki lalle lalle a samu canji.
Masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, a nan dai za mu dakata da wannan tattaunawar da ainihin shi Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega, musamman akan sha'anin tsaro. Muna fatan an ji irin al'amuran da ya yi bayani akan su kuma za a yi amfani da su. Kamar da shi kansa Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega da kuma abokan aiki na a wannan wurin, da kuma shi mai wannan gidan Malam Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke cewa assalamu alaikum, sai mako inda Allah ya kai mu. An kai mun gode ƙwarai.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai.
Allah ya taimaka.
Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.